Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Da farko dai, ɗan adam dama aka ce ajizi ne, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure a gyara mishi, babu wanda ya fi ƙarfin ya kuskure a rayuwar nan, babu wanda ya fi ƙarfi ka aikata ba daidai ba. Kai, babu wanda ya fi ƙarfin ma yanzu ya faɗi ya mutu, barantana aikata kuskure. Kowa yana ba daidai ba. Allah ma subhanahu wata'ala da kanshi mu nemi shi laifi kuma yana yafe mana. Shekara 4 da ya wuce akwai wani bidiyo da na yi ina face majina da 1000. To lokacin sai aka kira waya daga Abuja, aka ce ana nema na, na walakanta kuɗi. Aka kira aka ce yar fim ce. Sai aka kira Afakallahu, sai ya ce eh, yar fim ce. Sai aka ce to ana so ya kawo ne Bompai. Sai ya ce to. Afakallahu ya kira ni a waya, muna location na kishiyata, muna Jigawa. Sai ya ce mishi to ba damuwa, zan zo. Ina dawowa sai na zo ofis na same shi. Gashi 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 gashi. Na ce eh wallahi ni ma sai da na yi abun aka ta min waya, sai na cire, na gaba da na yi abu ne kamar comedy. To kuma da ina saka shi ma ko minti 30 bai ba da aka min magana, sai na cire shi. Sai ce ya kamata ku rinka kiyayewa. Mu yi min faɗa lokacin. Na ce mishi insha Allah. Ya ɗauke ni muka je mu Bompai, muka je ofis ɗin Abdul Abdul CSP lokacin Abdul Abdul. Da muka je ofis ɗin Abdul Abdul muka ce ga munan kaza kaza. Sai ya ce okay, ya gane case ɗin. Ya ce bari ya kira commissioner police. Ya kira commissioner police, ya ce a zo a kawo ni ofis ɗin shi mu hau mu je. Muka haura sama muka je ofis ɗin shi. Da muka je ofis ɗin shi sai ya ce nuna min bidiyon. Sai ya ce eh, tabbas haka ya faru. Sai nake ce mishi ai lokacin ma amma ina yin bidiyon ma aka irin a waya ka ce ban na abu ne kamar comedy, amma ba a haka, ba daidai bane ba, in cire shi. Sai na ce to, sai na cire. Na ce lokacin ma na cire shi. Sai ya ce to gashi gashi da yanzu abin da ya faru. Sai na babba da haƙuri. Aka yi case ɗin lokacin, case ɗin aka kashe shi shekara 4 da ya wuce. Case ɗin ya wuce. Sai suka ce to shikenan, tunda case ya mutu, kafin in tafi suna so na in na tafi na yi bidiyo na ba da haƙuri, a ga cewa na yi bidiyo an kashe case, sannan kuma abin da na aikata nema da kana na ɗauki kuskure na kuma na ba da haƙuri. Na ce musu to. Bayan na dawo gida washe gari, dan ba mu bar wurin ba sai kwana 3 ma muna zuwa ana dan ana case ɗin. To bayan mun an gama an kashe case ɗin, sai da na dawo gida sai na yi bidiyo, sai nake ba da haƙuri wa al'umman musulmai gabaki ɗaya da Najeriya gabaki ɗaya, da wanda ya ji cewa na yi ba daidai ba, na nemi gafara, na nemi like na nemi alfarman kowa ya yafe mini da sauransu. Na yi posting video lokacin aka yi mutane na masu Adamu, su Aisha Humaira, mutane da dama yan fim ɗinmu suka yi min reposting, aka yi min posting lokacin an kashe case ɗin, magana ya wuce. Abin da yasa nake wannan bidiyon yanzu shine na ga kwana biyun nan, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, na ga mutane suna ta ɗauko bidiyon. So ban san wa ya saka su ba. Suna ta ɗauko bidiyon suna dawowa da shi, suna ta ɗauko bidiyon suna ta yin posting, suna ta dawowa da shi. Ban san me mutane suke nema da ni ba, ban san kuma wa ya saka su ba. Bidiyo case ne wanda an yi shekara 4 da ya wuce. Bidiyon ba yanzu bane. Duk wanda ya kalla ya san cewa ba yanzu ba. Kai kana kallon bidiyon ma ka san cewa bidiyon ba yanzu bane, ya ɗan kwana biyu, shekara 4 kenan aka yi abin ya faru. Shekara 4 kenan abin ya faru. To na ga yanzu mutane suna ta ɗauko bidiyon suna sake yin posting. Ban sani ba ko sa su aka yi ko kuma dai ra'ayin kankin kansu ne suka yi, shine ban sani ba. Allah shine masanin gaibu. To idan sa ku aka yi, idan sa ku aka yi, ina roƙonku don girman Allah, don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ku rabu da ni. Dan dai haka kawai ba za ku ɗauko bidiyon da ya shekara 4 da yin faruwar abu ya wuce. An yi case ɗin tun ba yanzu ba, an kashe shi, ko ka ɗauko bidiyo kuke saka yanzu dan dai neman ku sa mutum a masifa. Yanzu ku so kuke ku ce yanzu ne na bidiyon. Kuna so ku ce maybe yanzu na yi bidiyon ne, yanzu ne na yi bidiyon kenan. Kuna so ku jaza min masifa a ce na yi bidiyo yanzu, tunda an saka doka na yin manni ma na kuɗi da sauransu, a ce gashi nan na zo na yi bidiyo, na yi kaza, na yi kaza, ku sa a zo a kama ni ko kuma dai wani abu. To in ba ka, me kuke nufi?
Me kuke nufi? Ban san me kuke nufi da ni ba. Wai mene muku ne? Dan Allah mene muku? Menene sama ta tare muku? Mene muku ne? Mene muku? Dan Allah dan Annabi ku fita daga rayuwata, dan Allah ku rabu da ni. Dan Allah ku rabu da ni. Shi yasa na fito ne wannan bidiyon saboda mutane wanda suka kalli bidiyon cewa yanzu sun ɗauko sun fara posting su gane cewa bidiyon ba fa yanzu aka yi shi ba, shekara 4 da ya wuce. Kuma an yi wannan case ɗin a Bompai an kashe shi ya wuce, ba wai sabon abu ba ne ba. Kawai mutane da suka ɗauko bidiyon suke ta ƙara yin posting ba san kuma me suke nufi ba. Sa su aka yi, ra'ayinsu ne, Allah masanin gaibu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kuma da wannan bidiyon zan ƙara ba wa Najeriya da duk wanda lokacin da abin ya faru shekara 4 da ya wuce, da duk wanda ya ji cewa a lokacin ɗin can da na ɓata mishi rai, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yafe mini. Do dai case ɗin an yi shi ya wuce, lokacin ma na yi bidiyo na ba da haƙuri, amma yanzu still tun da abin ya dawo kuma ina bidiyo ne akan abin. To zan ƙara samun dama da wannan bidiyon ƙara ba da haƙuri. Dan Allah dan Annabi kuma masu yin posting bidiyon, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku fita daga sabgata. Wannan ba sana'a ba ce. Ku nemi sana'a, a ba ku 20,000, 10,000, 50,000, ku je ku rinka nemo abin da za ku zo wai ku lalle kun saka mutum a masifa. Allah bai sa mutum a masifa ba, ku ce wai ku sai kun saka shi a masifa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. In ka ga mutum ya faɗa masifa, to Allah Subhanahu Wata'ala da kanshi ne ya saka shi, amma ba wani bawa ba. Ina roƙon Allah Ubangiji ya shirya mu, ya shirya mu kuma ya shirye ku. Allah kuma Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Wassalam.